Sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Sunana Saratu ‘Yan Babaji, ni na saba gabatar muku da shirin kullum. A tare da ni yau ma akwai baƙonmu na musamman, wato Oba Salman Ahmad. Community health worker ne, sannan public health worker, theater nurse, nurse duka baki ɗaya. To Malam Salman, barka da shigowa.
Na mai godiya.
Ya aiki?
Lafiya, alhamdulillah.
To Allah ya ƙara taimako.
Na
To masu kallon mu, shirin Ina Muka Dosa dai shiri ne da ya saba kawo muku ci gaban al'umma, matsalolin da suke damun al'umma da hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin mun magance su. Maudu'in da za mu tattauna a yau shine matsalolin da cutar sanyi ke haifarwa a cikin al'umma, musamman ga mata. To Malam Salman, community health worker, public health practitioner, theater nurse, ga kuma nurse.
Jinni ɗaya.
To sannan ka, masha Allah, ya ayyuka?
Lafiya, alhamdulillah.
To dai ka ji maudu'in da za mu tattauna a yau, matsalolin da cutar sanyi ke haifarwa a cikin al'umma.
Ya na aiki. Na'am. Na'am.
To tambaya ta ta farko a nan, me ake nufi da cutar sanyi? In aka ce cutar sanyi, me ake nufi da ita?
Na'am. Ita wannan cuta ta sanyi
Na'am.
tana da yanayin yanda mutane suka fahimce ta.
Eh.
Yanda mutane suka fahimci wannan ciwo ya kasu iri-iri.
Na'am.
Wasu suna ɗaukan cuta ta sanyi.
Mm.
In aka ce cutar sanyi, idan ba a kaman ƙayyade ta ba, an indicating wacce ake nufi, to tana kasuwa iri-iri.
Eh, eh, wacce ake nufi? Eh. Na'am.
Ai in aka ce kamar misali ciwon sanyi, to sanyin na wane gefe?
Eh. Eh.
Ai akwai sanyi, ciwon sanyi da ya shafi na numfashi, ana cewa respiratory infection.
Eh, eh.
Akwai ciwon sanyi na mara, kamar wanda ya shafi harkan, akwai urinary infection.
Eh. Eh.
To akwai na ɓangaren mafitsara.
Ma ɓangaren mafitsara. Eh.
Na'am. To akwai shi ma na kuma in general wanda mutane suka fi fahimta. Dan yanzu mafi akasarin lokaci, duk wanda ka ce wa cutan sanyi, ba ciwon da yake kawowa sai wannan ciwo na wanda yake damun mata na infections.
Eh. Na'am. Eh, duk shi muka fi tunanin shi ne.
To shi aka fi tunani.
Eh.
To idan ba a indicating wanne ne ba, yawanci mutane sukan la'akari da wannan ne na ciwon sanyi ɗin.
Mm, mm.
To amma sauran ciwuka da suke a jikin mutum wanda kan iya mayar da mutum ya wahala a kai, su ma suna da wannan suna in jam'u.
Eh.
Akan iya kira su da ciwon sanyi ɗin. To amma sanyi na wanne?
Okay.
To shine aka indicating aka iya fahimta.
Eh. Eh. Eh.
Ita ciwon sanyi tun da dai a yanda na fahimta ɗin ta wacce ya zama ɓangaren na mata musamman wanda ake kira na infections ɗin da wanda yake shafan maza.
Ɓangaren na mata, eh. Da kuma, da kuma wanda yake ɗan shafan mazan shi ma.
Na'am. Ita wannan ciwo ta cutan sanyi, ciwo ne wanda mafi muke kiran shi da group of STI, ma'ana sexually transmitted infection.
Okay. Eh.
Ciwo ne wanda ake iya samun shi ta hanyar saduwa, kuma ba sai lallai saduwan ne ka iya sa mutum ya samu ba.
Okay. Eh.
Ita ciwo ne wadda take faruwa. Kin san akwai ciwon a dunƙule wanda general infections wanda mutum yake iya faruwa da shi.
Na'am.
To amma ba ka iya gane wacce mutum ya samu da shi har sai an wajen gwaje-gwaje akan iya identifying wanne ne mutum ya kamu da shi.
Mm. Mm. Na'am. Eh, wanne ne? Eh.
To haka ne ke faruwa.
Eh.
To bayan shi yana iya faruwa through kamar sexual intercourse, through saduwa.
Mm. Mm.
To bayan wannan kuma akan iya samu wannan ciwon ta sanyi idan ƙwayar halitta na cuta ya shiga through a private part, kina ji ko?
Mm. Mm. Eh, kamar yayin yin fitsari kenan mutum zai iya kamuwa?
Na mutum kamuwa da shi.
Eh.
Tabbas kamar yayin fitsari.
Mm.
To amma kamar yadda mutanen mu kai tunani, shi akasari dole za mu zo wannan na batun ya ciwon ke sa kamuwa.
Eh. Eh, kamuwa. Mm.
To amma shi ciwo ne wanda yawanci ake iya samun shi ta yana group kamar yana ƙarƙashin na al'ada, kamar asalin maƙasudin samun ciwon yakan iya samu asali ne through wannan saduwa ɗin, tunda yana ƙarƙashin shi ne domin ta nan hanyar yake yaɗuwa.
Mm. Eh. Eh. Na'am.
Ai shi ciwon is a transmissible infection.
Mm.
Yana iya yaɗuwa daga wannan zuwa ga wannan, wannan mutum zuwa ga wannan.
Zuwa wannan. Mm. Mm.
Wanda bai da shi yana da daman da zai kamu da shi.
To ciwo ne wanda idan mutum ya same shi zai dinga fidda ɗan ruwa haka ta gaban shi, zai dinga samun ciwo wajen yin fitsari ko zafi, wani ma har ya gagara fitsari ɗin.
Mm. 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 Mm.
Duk da muna gani yadda ciwon ke tasiri a jikin mutane, musamman wanda suka kamu da shi, wasu ma ba sa sani.
A jikin mutane. Mm. Eh.
Domin a cikin nau'in cututtuka akwai waɗanda suke nunawa, ma'ana idan mutum ya kamu da shi ba su da ma'ana nunawa alamu.
Eh.
Za su ina iya ɓoye alamunsu sabida in dai ba gwaji aka yi ba.
In dai ba gwaji aka yi ba.
Kamar wasu ciwukan daga ciki, kamar kin ɗau chlamydia, shi bai cika nuna ciwo, ma'ana alamun shi symptoms kai tsaye ba gaskiya.
Mm. Mm. Shi ma chlamydia ya zo ƙarƙashin shi ma cutar sanyin kenan?
Mutum ka iya wahala. Ya zo ƙarƙashin shi.
Eh, to.
Yana daga ciki domin ai in aka lissafa akwai su candidiasis, akwai su gonorrhea, akwai su chlamydia, su trichomonas haka, su syphilis, dukansu suna ƙarƙashin STI.
Mm. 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 Su syphilis duk suna ciki? Eh, eh.
Ma'ana ciwo ne wanda ake iya samun shi through sexually transmitted infections.
Duka su waɗannan da ka kira su duka, okay.
Duk waɗannan suna nan, sai dai bambancin nau'in ƙwayan halitta.
Halitta, eh.
Domin wasu suna iya kamu, ana iya samun su ne ta hanyar ƙwayar cutar halitta ta bacteria, wata ta virus, wani parasite da wani fungi ma.
Mm. Mm.
To haka duk ana iya samun su.
Mm.
In kin ɗau yanzu kamar misali syphilis, shi wannan yana iya samuwa ne ta harkar ta ƙwayar cutar halittar virus.
Okay. Okay.
Shi yasa ake wahaluwa wajen treatment, magance shi takan iya ɗaukan lokaci mai tsawo.
Magance shi. Eh.
Wani ma sai dai ya ma'ana mutum ya treating symptoms ɗin, amma asalin ciwon yana nan a jikin mutum.
Yana nan. Subhanallah.
Mm.
To kamar yadda ka kira shi wannan chlamydia, sunan ka san ba su garan waɗannan su candidiasis ɗin, su syphilis, su chancroid sun mun ɗan mukan ji sunayensu, amma shi chlamydia ne sunan kamar bai ɗan bayyana.
Na'am. Akan ji su. Na'am. Bayyana ba.
Me za ka ce a kan shi wannan chlamydia?
To, shi chlamydia shi ma tana daga cikin nau'in wannan cuta na STI.
Mm.
To, shi sai dai wajen abin da ya shafi alamu ba su da bambanci.
Eh. Okay.
Bambancin kawai da ya haɗa da shi shine shi chlamydia ma symptoms ɗinsa they are unknown wani lokaci.
Eh.
Ba a iya fahimtar ma na kamu da ciwon.
Kama da ciwon.
Sai yana iya ɓoye symptoms ba kamar sauran su PID ɗin ba ne da su gonorrhea.
Mm. Mm.
Kuma shi chlamydia mata sukan ɗan yi shi, maza sukan yi shi.
Okay.
Ai akwai ciwon a infections ɗin ma akwai wanda maza ke yi, akwai wanda mata ba sa yin shi.
Mm. Mm. Akwai wanda mata. Na'am.
Wani kuma duka mata da maza duk suna iya yin shi.
Eh. Eh.
To shi ma chlamydia haka kamar sauran ne, iya da alamu irin na saura, amma shi yana iya kana iya kamuwa da shi ma baka sani ba. Ba zai nuna alamu kai tsaye ba gaskiya. Sai dai kai ta rayuwa ma baka san kana da infection ba.
Eh. Kana da shi ba kuma yana can yana maka illa a jiki.
Yana can kuma yana illa. Tunda wani zubi za ki ga wata ai za a iya tambayan wata. Ni irin infection ɗin nan kina da shi? Za ta iya cewa a'a, ita ba ta da shi kuma ba ta sani ba.
Mm, za ta ce babu. Ba ta sani ba.
Ba ta san ta kamu da shi ba ko ba ta kamu da shi ba.
Mm.
To shi ma ana iya kamuwa da shi, amma shi ma alamomin shi ne ba su da, ba sa iya nunawa kai tsaye gaskiya.
Mm, ba sa cika nunawa ba. Eh. To kamar yadda ka ce, yaya wasu ciwuwwukan ne da ka ce wasu matan sukan iya kamuwa da su, wasu mazan haka, wasu kuma mata kamar yake taɓawa ko wasu kuma maza.
Na'am. Mm. Maza.
A waɗannan cututtukan sanyin waɗanne ne kaɗan bambance mana wannan mata sun fi kamawa, wannan maza da mata suna kamawa, wannan maza kawai yake kamawa.
Mm. Na'am. Idan yanzu misali kika ɗauki PID na farko, shine pelvic inflammatory disease.
Eh. Mm. Eh.
Shi ciwo ne wanda yana kama zallan reproductive organs na mace.
Na mata. Eh.
Shi iya mata yake kamawa.
Okay.
Kuma PID a wani research, a wani ɓangare na nazari da ya nuna, shi PID mafiya akasari matan da suka fi mata ne waɗanda suke gidan aure.
Mm. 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 Okay.
Ma'ana ana samun shi through saduwa.
Okay.
Yana yaɗuwa ta nan.
Mm.
Amma haka ba shi ke nuna cewa wai wacce ba ta yi aure ba kamar virgin ba za ta yi ba.
Ita ma ba za ta ɗauka ba. Eh.
Tana iya yi to amma shi kuma PID kamar stage ne na ciwo wanda yakan iya nunawa idan da ka samu foundation na wasu group of STI ɗin.
Eh. Okay.
Kin fahimce ni? Eh.
Eh.
Kamar misali shi PID kai tsaye ba zai ce ga PID ka samu ba.
Eh.
Eh. Tunda in ka tambaya me ke kawo PID, akwai group of Wasu ciwuka na sanyin.
Eh.
In kika haɗa misali kamar chlamydia da gonorrhea, su suka ƙwayan halitta na Neisseria gonorrhea shine ƙwayan halitta na gonorrhea. To su suke haɗuwa tunda bacteria ne, za su separating ciwon sai su ya leading to PID.
Okay. Mm. Okay.
Yauwa, haka yake faruwa. To shi dama ciwon asali in ya shiga yana shiga female reproductive organs sai ya zauna.
Mm.
In ya shiga zai iya faruwa a uterine cavity, a fallopian tube, a ovary, any part a jikin reproductive organ na mace to ciwon zai iya developing.
Mm. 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 Okay.
Ɗaya kenan na gaban gefen mata.
Mm.
Na
To kafin ka je gaba, cervix fa yana iya zama a cervix ɗin mace?
cervix. Eh, cervix kamar na mace tunda farko akwai vaginal orifice na gefen ɓangaren mata na private part ɗinsu, shi suka fi gani tunda yana daga cikin external female genitalia, external female reproductive organs.
Mm. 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 Mm.
To in ka shiga dama cervix shine farko na part of the internal female reproductive organs.
Mm.
To shi ma yana iya zama a gurin. Ai daga kan nan it can live and can stay at any part of the reproductive organs na mace, yana iya zama ƙwarai.
Okay. Mm. Mm.
To sai kuma in kika ɗau gonorrhea, mata da maza duka suna gonorrhea.
Okay.
Maza ka iya fama da shi, mata ka iya fama da shi.
Mm.
Eh, shi ba shi da bai ware kamar PID sai mata ba.
Mm. Sai mata ba.
Tunda yanzu PID in ka ɗau ma'ananta pelvic ne farkon ma'anan kalmar.
Mm.
To shi na namiji ma ina ya ga ƙugun da zai samu wannan ciwo.
Eh. Ba shi da shi. Eh. Sosai.
Ciwo ne wanda yake kama mahaifa na mata kawai.
Mata kawai. Eh.
Namiji ma ba shi da mahaifa. To shi gonorrhea kuma maza kan iya fama da shi ƙwarai da gaske.
Mm.
Mata ma kan iya fama da wannan ciwo na gonorrhea.
Gonorrhea.
To sai kuma na uku wanda wanne ne maza ke yi.
Eh.
Maza su ma suna da nasu nau'i wanda suke fama da shi amma su ba kamar na mata ne wanda ya tsaya kai tsaye guri ɗaya ba.
Eh.
Kamar na PID a ce sai zallansu.
Eh, mata eh.
To amma su ma shi ma suna yi wancan kan gefe ma na ɓangare suna yin shi kai tsaye.
Okay. Okay.
To in kika ɗau syphilis suna yi, HPV suna yi. HPV mata ne shi ma, human papilloma virus shi ma, to wanda yake leading to AIDS ma wanda shi mata kenan duka.
Okay. Mm. Shi ɗin.
To ciwon in kika ɗauka ya fi tasiri ga illata mata fiye da maza.
Mm.
Su suka fi fama da shan wahala da kuma cikin yanayi na mara kyau wanda zai zama mara kyau ne gaskiya ga lafiyarsu.
Mm. Mm. Gaskiya.
Domin yana taɓa su sosai iya kuma da complication wanda ba shi da kyau ga mata fiye da na maza.
Mm. Mm. To Allah ya tsare mu. Mu duba ɓangaren, na ji ka ce ma ɓangaren mafitsara kamar ɗazu ka kira UTI. Ina so ka bambance mana tsakanin UTI da NG me ake kiran shi?
Na'am.
Non-gonococcal urethritis, NGU.
Na'am.
Me bambancin tsakanin UTI, urinary tract infection ko sai wancan NGU, non-gonococcal urethritis?
NGU. Infection. Na'am. Shi non-gonococcal urethritis ciwo ne wanda bambancin shi da UTI ba yawa.
Mm. Mm. Okay.
Domin shi UTI in ka ce UTI.
Mm. Ina so kuma ka ɗan ma masu kallon mu da sauraron mu bayani yadda za su fahimta idan kaza ne ya faru to ciwo kaza ne ya same ka.
Ya samu. Na'am.
Mm.
Shi UTI, bari in fara da UTI to.
Mm.
UTI shi is a group, wasu ciwuka ne a dunƙule da suka shafi mafitsara.
Okay.
Idan aka ce yanzu misali wasu sassa ne suke ɓangaren mafitsaran mutum.
Mm.
Na farko akwai kidney ƙoda.
Mm.
Na biyu akwai ureters, ma'ana tube, wata hanya channel da yake ɗauko fitsari daga shi ƙoda zuwa ga urinary bladder.
Mm. Mm. Ƙodar. Mm.
Daga bladder kuma akwai urethra. Kina ji ko?
Mm.
Urethra ita ce wacce ta ɗauko fitsari kuma har izuwa waje muke yi duka maza da mata duka haka ake.
Eh. Okay.
To shi in aka ce UTI, group of ciwuka da ya shafi wannan mafitsaran kaf shine UTI.
Okay. Mm.
It's a group of infections that can affect any part of the urinary system.
Okay.
Urinary tract system ake ce mishi.
Na gane. Eh.
Shi kenan.
Eh.
Shi kuma na Wancan ɗan ɓangare na urethritis, non gonococcal urethritis. Shi gonococcal asalin shi ai ciwo ne wanda ya shafi na yanzu kamar Neisseria gonorrhea, Neisseria gonorrhoeae sunan shi ƙwayan halitta ne wanda na ciwo wanda yake saka gonorrhea. Ai kowane ciwo yana da sunan ƙwayan halitta da yake iya haifar da shi.
Ƙwayan halittar da yake haifar da shi.
To shi group na ƙwayan bacteria, kina ji ko? Akwai wannan shi gonorrhea ai yana da Neisseria gonorrhoeae, shine sunan ƙwayan halittar da yake sa shi. To shi na non gonococcal, ma'ana shi ba gonorrhea ba ne.
Ba gonorrhea ba.
Amma kuma akwai urethritis a ƙarshe. Na urethra, in na urethritis ne, to hanyar da ya ɗauko fitsari daga ƙoda zuwa mafitsara, zuwa inda bladder take ta storing urine ɗin kafin a yi, shine urethritis. Shi kuma wannan na urethritis kuma shi ne na hanyar channel da yake ɗaukan fitsari daga bladder zuwa a yi waje. To shi ne yake kumbura. Sai ya sa fitsari ya dinga zuwa da zafi. Suna da kamanceceniyan alamu da shi wancan na UTI da shi na wannan inda mutum zai fitsari kuma ya gurin da yake ɗaukan fitsari ya kumbura. To in fitsari ya zo fita, sabida mutum zai dinga jin burning sensation, ma'ana zai dinga jin ciwo da zafi wajen fitan fitsari.
Zafi.
Shi kuma wancan na UTI alamunsa kin ga akwai fitsari da zafi shi ma, akwai fitsari wani zubin mai yawa. Za ki dinga jin fitsari da yawa lokaci akai akai, frequent urination.
Akai akai.
Mutum zai dinga jin fitsari akai akai, yayi fitsari sai amma an jima kaɗan ya daɗa yi.
An jima kaɗan.
To shi wannan fitsari mai yawa alama ne na UTI. In infection ɗin mara na mafitsara ya shiga mutum, ya taɓa mutum, to yana iya samun wannan.
Ya taɓa.
Shi kuma na wancan wajen fitan fitsarin shine zai ji zafi, wajen zai ji zafi ciwo. To kuma haka yana nuna wa mutum shine cewa ba gonorrhea ba ne ciwon, amma gurin ne ya kumbura. To kumburin urethra, hanyar fitan fitsari daga bladder zuwa waje shine yake kumbura. Ya kumbura sai ya matse.
Sai gurin ya matse kenan.
To fitsarin ya zo fita su ga ɗin zafin fitsari, ga yanayin sinadaran da yake cikin fitsari na element.
Fitsarin.
To shi gurin sai su kuma dama gurin da akwai rauni ai. Tunda kumburin da yayi dole zai zama exposure, zai dinga fita, to sai ya damu mutum wajen fitan fitsari ɗin.
Sosai. Dole zai zama da ciwo. To kuma ya ake kamuwa da su waɗannan ciwo masu kamanceceniya guda biyu?
Ana kamuwa da shi ta hanyoyi mabambanta. Ta farko shi UTI dukansu suna faruwa ne na ƙwayan halitta na cuta. Idan har ya shiga jikin mutum, wani yana shiga ne ta hanyar mafitsara. Wani ba zai san sanda zai shiga ba. Yanzu kamar wasu da za ki gani suna fama da akwai lack of hygiene na ga wasu.
Gaskiya. Ba tsafta.
Ba tsafta. Wasu rashin tsafta ka iya taimakawa wajen samun UTI. Sabida ƙwayan halitta yanzu shi ƙwayan halitta ba ka ganin shi.
Ba ka gani.
Microorganisms ne. Kai kanka da idonka ba za ka iya gani ba ko da an zuba su a hannu. To amma ƙwayan halittan tana gurin kuma ita ma tana da rai kamar sauran halittu. To idan ta shiga wata yaɗuwa take yi. Idan ta yaɗu farko za ta haihu ta samu inda ta zauna ma. Muna kiran gurin host. Idan aka samu ƙwayar halitta da ta shiga guri ko sassa a wani guri na jikin mutum, tana neman inda ya mata ne sai ta zauna. To duk abin da ya samu gurin zama dama zai zauna ya yaɗu har ya yawa ya ci ya ƙoshi, kuma tun da dama suna feeding kansu da wasu abubuwa da suka samu.
Sosai.
Wani zubin ma yanzu kamar kin ɗau tsutsan macijin ciki, worms haka. Ai suna feeding ne akan abin da muka ci. Da abin da muka ci su ma su feeding kansu kuma su haihu su samu wasu halittun su ƙara yawa.
Sosai.
To su ma haka waɗannan suke zama a jikin mutum. To ƙarancin hygiene haka a jiki yana iya taimakawa gaya wajen samu. Sannan na biyu akwai kuma ƙwayan ita halittan tana iya shiga ta jikin mutum ta sa gurin ya kumbura. Sai shi na wannan na ɓangaren kumburin hanyar fitsari iya faruwa ya kumbura matuƙa idan misali ko akwai wani zubin akwai Yanda ake inserting ma mutum wani nau'i na device haka da ake iya, za a iya injuring gurin.
Eh. Eh, ta nan ma ana iya ɗauka.
A puncturing wani guri, yanzu misali kamar masu sa roban fitsari. Wani a iya garin sawa tunda ya shafi urethra. Ana iya raunana wani gurin da gun zai zo ya kumbura daga baya.
Sosai.
Shi dama kumburi aka ce ya yi. To idan kumburi ya yi, yawanci matsalar takan zo da sauƙi fiye da a ce ƙwayan cuta ne ta haifar da ciwo akan abu.
To mu duba ta ɓangaren mata, maganar wannan PID ɗin.
Na'am.
Su kuma ya suke yi su kamu da wannan ciwon?
Na'am, PID shi ana kamuwa da shi shi ma ta hanyar shigan ƙwayan cuta ta private part ɗinsu. Tana faruwa ne wata mafi akasari kamar da na faɗa miki. Kan PID ya faru sai wasu ƙwayan cuta na wasu Sun samu na wasu ciwuka da ya shafi STI ɗin sai suke haifar da PID.
Sun samu.
PID shi ɗaya ya samu shi kaɗai. Shi dai baya, shi dai wani ɓangaren na research ya nuna shi baya ciki, amma waɗannan su suke haifar da shi. Duk yacce kaga PID ya faru, to ba shi kaɗai ya fara ba. Ya faro ne daga ko walau chlamydia ko gonorrhea, haka suka hauro har suka kai level ɗin PID. To shi yana faruwa ne kawai idan akwai wannan ƙwayan halittun da mutum ya fara. Kuma wani zubin ta inda yake faruwa, ai shi mutum musamman ga mata. Su suka fi fama da ciwukan kuma su suka fi yawa da shi.
Sosai.
Za ki iya samu ma'aurata na da ciwon. Ɗaya ya warke, kamar misali namiji ya bar mata bata warke ba.
Haka ne.
To yanayin shigar ciwon ya fi sauƙi ga mace fiye da na namiji.
Akan fita.
Eh, fiye da namiji. Akan fita kuma ya ƙwarai. Tunda yanzu misali, duk inda za ka kawo abu yanzu a ce misali ana so a rusa gida. Rusa gida idan mutum zai amfani da su aikin construction materials ɗin nan kamar tractor ko katafila haka, zai rusa guri a lokaci kaɗan.
Tashi ɗaya.
To a tashi ɗaya. Amma da za a ce a gina wannan gurin yanzu, to zai ɗau lokaci.
Sai a hankali sosai.
Duk yadda aka kai ga kayan aiki ga ma'aikata, sai dole dai ana bin abin a hankali. To fitan ciwo ga mutum idan ya shiga yakan ɗau lokaci ya zama mutum ya wahala fiye da shigan shi. To kan ya fita kai tsaye baya fita lokaci ɗaya. Sai dai a hankali mutum na magani yana koran ciwukan kafin nan ya tafi duka. To PID yana faruwa idan akwai wannan group of STIs kamar su chlamydia, gonorrhea haka suna iya faruwa sai su generating PID ya samu. To kuma PID shi ana samun shi ne a jikin mahaifan mata. Shi yasa wani zubin yake da illa sosai PID. Dan har yana causing irin su infertility ɗin nan.
Dama zan kawo maka wa'annan tambayoyin.
Wa'annan.
To kamar yadda ban katse ka ba, kamar yadda ka faɗa cewa sai kan PID ya samu, sai an samu wasu abubuwan daga STI. To shi ƙaiƙayin gaban nan shi ma ya falling under PID ne? Yawwa, to kuma yanzu idan ka lura za ka ga har ƙananan yara suna kamuwa da wannan ciwo.
Yara kamuwa da shi.
Ko da ma 'yan mata ne za ka gansu wasu babu wata alaƙa tsakanin su da kamar a ce musu virgins hakan nan, amma suna fama da wannan ciwon. Kuma na ji ka ce ta wani ɓangaren sai wa'yancan STI, sexual transmitted diseases ko infections, sai sun fara samuwa kafin a samu PID.
Haka. Kafin PID.
Shi yasa nake so in ta fahimtar da mu ya abin yake.
Ƙwarai yawan haka yake faruwa. Yawanci kan a samu PID kai tsaye, to za a samu chlamydia, gonorrhea. Dan su ƙananu ne ga shi. Ba su kai shi cutarwa ba. Su kamar yadda na faɗa mishi shi chlamydia ma asali ma'ana alamomin shi bai cika nunawa ba.
Nunawa ba, eh.
Saboda shi yana da minor symptoms. Symptoms ɗinsu suna nan. Ƙaiƙayi da ya shafi na gaba wanda mata ko maza ke fuskanta lokacin da suke da ciwon. In kin ɗau yanzu misali gonorrhea, da gonorrhea ga mata ko ga namiji akwai ƙaiƙayi da ya shafi a private part zai dinga damun su. To shi a ƙaiƙayi yana daga cikin alamu ne na ciwon. To a shi PID akwai wannan ƙaiƙayi ɗin a wannan ciwon. Ma'ana a cikin alamunsu. Ai a gonorrhea akwai Amma kin duba kamar su chlamydia, tunda shi alamunsa ba su da yawa, ba su da kuma yawa, baya nuna.
Baya nunawa, eh. Eh.
To zai wuya ki ga idan chlamydia ne mutum na fama da ƙaiƙayin gaba.
Okay.
Wani zai ji ƙaiƙayin kuma ya sosa kuma wasu ƙuraje su fito mashi a jiki.
Su fito, eh.
Ya haka yake yana faruwa. Tunda yanzu cutar ta yi ƙamari wanda har yara 'yan ƙananu ko fitsari suka yi a za ki ga fitsarin ya taru, wannan ɗan ruwa haka fari ya taru a gefe.
Sosai sosai. Discharge ɗin, eh.
Bai bar ga mata ba, bai bar ga maza ba.
Mm. To su
Tunda akwai possibility na cewa cutan ka iya transmitting ne tun daga cikin ma uwa har
Yauwa, tambayar da nake so in maka, su yaran kenan ya aka yi suka kamu da wannan ciwo? Tunda kaga duba da su ba manya ba ne bare a ce saduwa ta haɗa su da wasu har su ɗauki wa'yannan ciwuwuka.
ta haɗa su. Haka ne. Kamar su virgins ɗin mata na wanda ba su da aure, wanda ba su taɓa kusantan ko namiji ba, suna kan samu nau'i na cutan STI.
Eh. Mm. Mm.
Wasu kuma na kamar yara ɗin, su kin ga wajen abin da ya shafi yanda ciwon ta shige su zai iya zuwa kusan ɗaya.
Mm.
To amma wasu yaran ai akwai possibility na transmission of infection from mother to unborn baby.
Mm. Haka ne.
Duka akwai wannan possibility.
Eh.
Za a iya haifan yarinya ki gan shi da shi.
Eh.
Akwai wasu yaran da za ki gani fitsari da za su yi a wallahi za ki ga ruwa ya ɗan taru a gefe, irin wannan whitish discharge ɗin, milky discharge of a whitish haka kamar na pus cells.
Eh, eh. Na gane irin dai yadda yake damun mata.
Yana yanda yake damun mata za ki gan shi a pore ɗin ya ɗan taru.
Eh. Sosai.
To haka su ma mata wani zubin suna fama da wannan, musamman kuma da wasu ma ko ba su yi auren ba suna faruwa. Amma wasu yanzu misali sukan fuskanci ƙalubale, musamman idan sun ji an ce wannan ciwuka ne wanda sai an samu saduwa, sukan kamu da shi.
Mm. Mm.
To sai ki ga suna samun kamar zan ce lack of esteem haka na wajen su bayyana ciwon wanda suke da shi ga abin da aka ce.
Mm. Eh, sabida ga abin da aka ce. Eh.
To haka ba yana nuna cewa idan mace ba ta yi aure ba, ba za ta kamu da infection ba.
Mm.
Cutan kamar yadda na faɗa miki ta shiga ga jikin ɗan adam takan zama abu ne mai sauƙi.
Sosai.
To mutum zai so ya ji kamar yaya.
Mm.
Yanzu misali ko ta wajen tsarki akwai possibility a samu.
Okay. Haka ne.
Wajen tsarki baka kusanci namijin ba, baka taɓa komai ba, amma abin da ya shafi a wajen tsarki ka yi bayan gida ko ka yi fitsari.
Mm.
To yanda ka zo tsarkake kanka, ka purifying kanka, to zai zama maka ƙalubale a gurin wajen kamuwa da shi.
Okay. Eh.
Tun da garin wankewa in bayan gida ne, garin wankewa ai a bayan gidan akwai nau'in halittu na cututtuka.
Mm. Sosai sosai ma kuwa.
Wani daga nan yake kwasowa sai ya zo ya shige masa gaba, musamman ga mace.
Mm. Gaskiya. Mata, eh. Kuma duba da yawanci mu iyaye mata ba a damu da tsarkin ba, ga kuma yadda shari'a ta koyar, amma ba a mai da hankali a kula.
Eh, wani daga nan ne wajen tsarki. Tsarki ba, ga yanda shari'a ta koyar, ba a mai da hankali ƙwarai. To ta nan yana da, a ta nan gefen ana kamuwa da shi sosai, yana da tasiri matuƙa wajen kamuwa da wannan nau'i na cututtuka a wannan gaɓa wajen tsarki.
Sosai. Mm. Mm. Mm.
Sannan na biyu wajen rashin kula da kai.
Mm.
Za ki gani ya ko yaran ne ai tun da
Eh, ban katse ka ba, bari mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
na.
To masu kallon mu da sauraron mu, za mu tafi hutun rabin lokaci, idan mun dawo insha Allahu shirin Ina Muka Dosa zai ɗora. Ku dakace mu.
Unity TV. Unity TV. Unity. Unity.
Duniyar wasanni.
Duniyar wasanni.
Thomas Richards Ronaldo! Unbelievable!
Duniyar wasanni daga Unity TV.
Sauraron mu, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka kamo mu, muna cikin shirin Ina Muka Dosa daga nan tashar Unity TV, murya cikin nazari. Maudu'in da muke tattauna a yau shine matsalolin cutar sanyi. To malam, barkanmu da dawowa. Tiyata nurse ne, community health worker, public health practitioner, duka kai kaɗai.
Duka gaba ɗaya. Practitioner.
To barkanmu da dawowa. Mun tsaya daidai inda kake bayanin yadda yara sukan kamu da wannan ciwo wani lokacin gurin tsarki.
To barkanmu da dawowa. Kamu da shi. Na'am.
Duba da mu iyaye ba mu damu da kulawa da yanayin tsarkin ba, ga kuma yadda shari'a ta koyar.
Yanayin Ta koyar. Na'am.
Muna jin ka.
To, ciwon yana da tasiri gaya wajen yaɗuwa daidai wannan lokaci. Tunda idan ka kalli abin kai kanka ta fuskan da ya shafi na ilimi. Garin tsarkin wani zubin akwai ruwa-ruwa.
Na'am. Haka ne.
A kuma musamman idan bayan gida aka yi.
Eh.
Abin da mutane ke ya kamata su fahimta, tsakanin farjin mace da anus, ma'ana duburin shi ne, ba shi da nisa.
Ba nisa.
To bayan gida kuma an sani yakan fito ne ta can dubura.
Dubura.
To idan mutum ya yi bayan gida ya fito, ai zai wanke.
Sosai.
Idan ya wanke, wani zubin garin yanda ya wanke yake cuccuɗa area anal canal ɗin shi. To wani zubin tsakanin gurin da vagina na mace ba shi da yawan da zai iya cewa vagina ta tsira da wannan kamuwa ɗin.
Gaskiya daga kamuwa.
Domin ɗan ruwa-ruwan da kuma sauran ƙwayan halittar na bayan gidan ma wani kan iya tsalle daga nan ya shigo vagina.
Na bayan gidan. Gaskiya.
To kuma da ya shigo, dama abin da yake faruwa ake kuma shi ƙwayar halitta take so. Akwai nau'o'in bacteria ko nau'o'in ƙwayan halitta kala-kala. Wani ƙwayan halittan yana son guri wanda yake is warm, is moist. Kuma kin ga vagina ya haɗa wannan.
Akwai, akwai, akwai sosai.
Akwai shi. Tunda a jikin, kamar kika ɗau a one of the part ko organ of external female genitalia, ana ce mishi vestibule gland. Shi yana aiki na secreting wani chemical wanda yake highly based, acid based alkaline. Shi yake sa wa vagina mata mace ya zama warm and moisture.
And moisture.
To wannan guri sai zama is comfort ga ƙwayan halitta.
Halitta, eh.
Eh, tana son irin gurin, to sai ta fara zama, sai daga nan ta fara yaɗuwa. To duk inda ko ciwon mutum ne, ko ciwon mutum ya ji a jikinsa, daga bisani bayan wasu kwanaki ciwon ya kumbura ko ya ɗori ruwa. Duk wannan ruwan da za ki ga kamar yana fitar da post discharge ɗin nan, to ƙwayan halitta ne ya shiga.
Okay.
Amma haka kawai ciwo normally baya wannan ruwan. To shi sa daga bisani ƙwayan halittar da ta shiga ta fara yaɗuwa, sai ta fara fitar da wannan ruwa-ruwa.
Fitar da ruwa.
To wannan ruwa-ruwan da ka gani alama ce wacce take nuni da cewa ƙwayan halitta ya shiga mata. Kuma bayan wannan akwai rashin tsafta.
Gaskiya.
Tana ƙoƙari tsaf. Though na sani kai tsaye rashin tsafta ba ita take kawo wannan ƙwayoyin infection ba.
Amma tana daɗa ƙara taimakawa sosai.
Amma tana taimakawa. Tunda ai akwai kalan matan da ko zuwa gurinsu ka yi, da za ka shiga bayan gidansu, to za ka iya zama.
Har ka ci abinci.
Har ka ci abinci.
Sosai.
Tsabar tsafta da yanda za ki ga gurin an killace shi, an tsaftace shi.
Tsaftace. Eh, amma kuma sai ka same su da wannan ciwon.
Amma ka same shi da ciwon.
Haka ne.
To inda suke iya kamowan ne ba su iya fahimta ba.
Haka ne.
Za ta iya wa mace ta tsaftace gurinta, ta tsaftace muhalli, bayan gida ga komai. To amma wajen tsarkin ba ta iya tsarkake kanta yanda za ta
Kaucewa kamuwa.
ta zama ta kauce wa wannan kamuwa da wannan ciwon ba.
Eh.
To ta nan ana iya samun yanayi da mutum ka iya kamuwa da shi. Walau mace ko da ba ta da miji ko ba ta taɓa kusanta namiji ba da kuma yara. To ta nan akan iya same su wajen tsarki da kuma rashin lura da na mata.
Gaskiya da maganar tsaftan nan da kai na bayan gida, duba da yara makarantu, in suka je makarantu sai ka ji an jima kaɗan yaro ya zo yana fama da wannan ciwo.
Makarantu. Sai su ji. Ya zo da shi. Na'am. Ciwo.
Sai kuma Tambayar da nake so in maka, yaya kamar da ka kaɗa zu alaƙa tsakanin ɗan da ke ciki da uwarsa.
Ciki. Na'am.
Ya wannan ciwon yake iya yaɗuwa tsakanin ɗa da uwar har a haifo yaron da wannan ciwon?
Ai, ɗa da uwa. To, yawanci kin ga idan mace ta samu ciki, ta samu juna biyu. Wani zubin zan ɗan ɗauki PID don ki gane bayanin.
Eh, yawwa.
PID idan daga cikin complication na PID guda ɗaya iya sa mata ta samu ectopic pregnancy.
Okay.
Ma'ana shi ectopic pregnancy wani irin ciki ne da mata ke yi, amma cikin zai tsaya ne a inda cikin ya haɗu.
Okay.
Ai asali mata tana iya samun juna biyu ne a can ɓangaren tube ɗinta, ana kiran gurin ampulla part of fallopian tube. To idan ƙwai ya gangaro daga ovary zai tsaya a wannan part ɗin na tube. To shi ma idan ƙwayan halittan sperm na ya shiga zai je sai su haɗu a can.
Na namiji, sperm ya haura.
Idan sun haɗu sai su fertilization zai occurring a wannan guri.
Samu fertilization.
To idan fertilization ya haɗu, daga nan ne shi wannan fertilized ovum ɗin zai gangaro ya dawo uterine cavity sai for the implantation of the zygote da sauransu. To idan kafin a ce an samu, do yawanci samun ciki da gangarowansa bai ɗaukar lokaci. Wani tsakanin kwana 4 zuwa 5 ya shiga ciki ya gangaro.
Okay. Eh.
To daga nan kafin a samu, idan ƙwayar cutar PID ta je ta gurin tube, don tana iya kama tube, to sai ta yaɗu a gurin.
Tana ciki. Okay.
To yaɗuwan da kuma har zai zama ta toshe hanya ta bata ba ma shi wannan ovum ɗin ya gangaro inda ya kamata ba, sai ya girma a gurin.
Ƙwai ya gangaro inda ya kamata ya zauna.
To kuma idan ya girma wannan mata tana rayuwanta yakan zama cikin hatsari.
Gaskiya.
Tunda gurin a matse yake, ai tube ne, hanya ne, kuma a gun ciki zai girma har wata 9, to shi yasa ba ta iya haihuwan shi.
Eh. Eh. Ba zai yiwu ba.
Idan mace ta cikin ya girma ana musu aiki ne sai a cire. Amma ba sa iya haihuwa ta gun saboda bai zo inda ya kamata a expecting haihuwa ya zo inda ya kamata ba.
Ya zauna. Eh.
To suna fuskantar barazana. To daga nan ɗin ƙwayan cutan na PID yakan iya barazana ga lafiyan ɗan tun a gurin, tunda yana girma. Ɗaya kenan. Na biyu, akan samu hanyar da ciwo ke transmitting daga mama uwa zuwa ga ɗan da bata haifa ba tun a ciki.
Bata haifa ba.
Tunda kada mu manta duk abin da uwa ta ci shi ɗa ke samu.
Shi ɗa ke samu.
Kuma duka nau'in abin da ya dame ta wani yana bin ɗan ne, musamman idan ya zamanto cewa ciwon is a transmissible ko kuma is a genetic disorder. Zai iya yaɗuwa daga wannan ɓangare zuwa wannan ɓangare. Akwai kuma ciwukan gado. Tunda a wajen haɗuwan ciki, daidai wajen implantation of the zygote akwai chromosomes da suke iya haɗuwa da namiji da na mace.
Ƙwayan halitta da namiji.
To a wajen ne ake iya releasing wannan su DNA ɗin na duk abin genetic information ɗin abin da mutum ya gada daga walau na baban shi ko na maman shi. To wani zubin idan da akwai wani damuwa da ya zama is under genetic disorder mutum ka iya ɗauka. To even though dai shi infection ba yana daga cikin genetic disorder ba ne, amma yana daga cikin transmissible disease wanda mutum ka iya yaɗuwa da shi.
Okay. Yake iya yaɗuwa.
To a nan ta biya placenta na cord ɗin yana iya zuƙan shi ya tafi da shi ya kai ma ɗa.
Eh. Ya kai ma ɗan.
Kamar yadda ita placenta asali mun sani dama is for nourishable of the baby. To duk ko kuma ko wata matsalar ne ita nan ma tana iya ɗaukan ta miƙa mashi tunda ita 'yar saƙo ce na yin abin da ya shafi duk abin da ya shafi ɗa shi take iya yi.
Sosai.
To kuma daga cikin illolin da ɗan ke samu, akan iya haifan yaro idan infections ɗin ya kama shi, wani zubin akan iya samun shi da cutan ta hau mashi ido.
Na'am. Okay. Okay, shine ake haihuwar yara da ciwon idon nan.
Ai akwai oral candida, yara wani zubin da ciwon ido, ita ma tana haurawa ƙwarai.
Eh.
Duk wanda ya ce infection yana kama ido yana kamawa, iya kama kuma baki. Wani zubin za ki gan shi da kamar yanzu misali in kika ɗau candidiasis, ai shi asalin shi from a candida, candida albicans shine na yanda yake faruwa. To shi akwai herpes ai, dukansu nau'i ne na infection. Akwai vaginal herpes, akwai kuma oral herpes, to akwai kuma na eye ma.
Okay. Okay.
To na idon yakan iya samu wani ki gan shi da ciwon ido Abin da ya sa shi ne nau'in ƙwayan halittar da take faruwa. Shi in an ce bacteria yana da tasiri a ko'ina. Wannan bacteria ne, akwai Staphylococcus, Pneumococcus, Streptococcus. To waɗannan ƙwayan halittu ne na bacteria wanda yana kan iya kama ido. Kuma zai iya kama wani sassa a jikin mutum. To don ya ɗau ciwon ya kai can, akwai dama da possibility da haka ka iya faruwa. Zai iya ɗauka, wani zubin za ki ga yaro idon shi kamar da yana yana. To infection ɗin yakan tasiri a gare su a ido ƙwarai.
Ido.
Wani ma tun a nan za ki gani yaron ya taso iya da shi ɗin kuma ba a sani ba. To ya kamu da shi. A to shi sa ki ga wajen awo akan lura da irin infection ɗin da aka wa mata. Akan gwada mata kamar su pap smear ɗin nan a gani wani irin nau'i ne, irin wanda zai iya cutar da yara ne.
Eh.
In ba zai cutar da ɗa ba a sani. In zai cutar, wani irin rigakafi ne. Tunda shi dama awo duk akan rigakafi ne.
Za a yi.
Idan mace na awo akan duba lafiyanta ne, a duba lafiyan ɗan jinjiri.
Lafiyan jinjirin da ke cikinta.
Me zai haifar mata, me zai haifar da jinjiri. Duka don a samu safe delivery da kuma safe breastfeeding wane ne duka da ya ƙunsa. To tun a gurin ake iya tackling wannan duk wani damuwa da ake iya gani wanda zai haifar wa ɗa ko kuma ya haifar wa da maman ita ma.
To mu duba ɓangaren yara da 'yan mata virgins hakan nan, a ce wannan ciwo ya kama su, za ka ga wasu asibitin an ba su maganin da barin 'yan mata virgins, sai ka ga an ba su vaginal pessaries a ce su inserting bayan kuma cewa virgins ne.
Na'am.
Ya abin yake?
To akwai na kamar yadda kika ce duk magani, nau'in magani ba sai na infection ba. Akwai abin da muke ce mashi pessary drugs. Akwai suppository drugs. Shi pessaries kalan wani kalan magani ne na yake zuwa na ƙwaya. Ko wane irin nau'in magani. Amma da za a sa shi ne through vagina. Pessary kenan. Akwai kuma suppository wanda shi a nau'i ne na magani amma shi ana sa shi ne a dubura na mutum. To virgins wanda mata wanda ba su taɓa haihuwa ba kamar budurwaye ba su san namiji ba.
Eh, ba su san namiji ba, eh.
Wasu mafi akasari, though akwai kalan magungunan da suke wanda za ki same su, wasu antibiotics ɗin ne, wasu antifungal da sauransu. Ana iya amfani da su wajen treating wannan ciwuka. To advisably yawanci ai inda ake iya samu, kin san akwai ƙalubale. Wata garin sawan tunda kamar yadda aka sani yana iya zuwa ya zama mata damuwa. Ai akwai su reaction, drug reaction. Yakan iya zuwa ya zama mata damuwa a jikinta. Musamman wajen insertion ɗin ko bata sa daidai ba ko bata bi ƙa'ida ba.
Ƙa'ida ba.
To amma maganin da yawanci akan iya ba mata su saka na cututtuka ne wanda cutar in tayi ƙamari.
Okay.
Ba a wannan level ɗin da idan mutum ya saka ciwo, ya samu ciwo irin na nau'in infections ɗin akan iya ba shi ya saka ko a sa mashi ba ne. Amma ana sawa, amma yawanci ga ciwukan da yayi ƙarfi.
Eh.
Yanzu kika ɗau kamar su HPV, Human Papilloma Virus ɗin. Akwai na insertion da za ki gani. Na syphilis akwai na insertion da ake iya sawa.
Okay.
Saboda me su ƙwayan dukansu biyun virus ne. Virus kuma duk ciwon da za a ce virus ne ta saka ciwon, ta haifar da shi.
Ta haifar, eh.
To yakan zama wahala wajen iya magancewa.
Magancewa sosai.
Gaskiya ba kamar sauran nau'o'in ƙwayan halitta da ya shafi bacteria ko fungal ko parasite da sauransu ba.
Nau'in ƙwayan halitta ba. Ko fungus, eh.
To yakan iya zama wahala. Amma duk ciwon idan ya danganta da ciwon da ya shafi ya same ta, ya kai a ba ta wannan magani takan iya sawa. Tunda magunan suna nan iri-iri kuma aikinsu ya kasu iri-iri. Wasu da ki gani magani na infection ne. Ai kamar wasu magungunan da ake gani wajen tsokano naƙudan nan da ake ko naƙuda tayi yawa, shi ma wani akan sa ne ta duka ta wannan guri.
Haka ne.
To wasu ba a iya sawa direct amma sai dai yakan zama abu mai kyau.
To amma
Duk wacce ta gani takan iya zuwa ta samu likitan da zai duba ya gani maganin da zai amfani da shi ya dace Don mu wasu sukan gani ne a gurin ƙawaye.
Mm, su siya.
Wani ƙawana ta sha wannan ko an ba ta ya mata. Ƙawan da ita ai likita ne ya duba ta kuma ya ga wannan ya dace da ita.
Eh, da ita.
To in ya ba ta zai mata. Ai kamar planning ne, duk akan samu damuwoyi na a gun mata.
Sosai.
Wani daga wata daga ganin ƙawarta ta yi irin family planning ɗin nan, to ita ma irin shi ne.
Irin shi sai ta ce ita ma eh. Mm.
Kuma wala Allah wannan da ta sa ba zai karɓe ta ba.
Karɓe ta ba sosai.
Kuma magani na da wannan, yana da wannan sharrin.
Mm.
Idan ka karɓi ya karɓi jikinka, to ba lallai ya karɓi wani ba.
A dama tunda kowa da yanayin halittarsa.
Kowa da irin yanayin yanda yake ƙwarai kuma da yanayin yanda ciwon ya yi ƙamari a jikin mutum.
Eh. Mm. To mu duba ta nan, abin da nake so ka daɗa fahimtar da mu a nan shine idan aka ce to mutum virgin ne bai yi aure ba, ya inserting ka tunda na ga yawancin wa'annan vaginal pessaries ɗin suna zuwa da applicator ne ko me ake kiran shi, to ba zai iya disvirgin mace ba?
Mm. Na'am. In su device haka applicator, eh. Eh to, shi disvirgin ai wani yanayi ne da kowa kamar farko da na ce kowa da yanda suka ɗau ba disvirgin.
Mm.
Wasu disvirgin ɗin sun ce mata takan zama disvirgin ne idan har ta haihu.
Okay.
Ba in ta samu penetration ba.
Okay.
Wata haihuwanta shi zai nuna cewa yanzu she is disvirgin. Wata kuma sai suka ce a'a, once mutum ya zama ya sadu da mutum, ya losing virginity.
Mm.
Wata ɓangaren kuma sai aka ce ko baka sadu ba, ai akwai wanda suke irin masturbation ɗin nan da fingering.
Mm, da fingering.
To in dai finger ka biyu zai iya shiga jikinka, ka losing virginity.
Mm.
To wajen garin sa magani, wani magani yakan iya dilating bakin mahaifa.
Mm.
Wani maganin kuma yakan iya cutar da shi kanshi ƙwayoyin halittun da suke gurin, da suke cikin vaginal mata.
Mm.
Tunda guri ne wanda yake is very sensitive ga mace kuma is very important.
Mm. Mm.
To ba saka magani haka kai tsaye da wannan su applicator na sawan, wani yana iya losing virginity in dai mun ɗau kamar ta sigar wanda idan yatsu biyu zai shiga ko wani abu zai iya shiga jikinka don ya zama ka ɗan buɗe, to yakan iya zama ka losing virginity.
Mm. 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 Eh.
Tunda buɗewan shi suka aka wasu suka ɗauka a matsayin losing virginity. Idan garin sawan ya je ya buɗe, tunda kamar akwai IUD, intrauterine device, wani applicator ne ko device da ake amfani da shi wajen saka ma mata planning haka in za a saka.
Mm. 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 Copper T. Mm.
To garin sawa yakan je sai tunda mahaifa da ta shiga ciki daidai wajen uterine cavity, wajen tube sai ta yi kwana, nan ma ta yi kwana.
Mm.
To abin ya shiga shi ma sai ya buɗe, sai nan yayi gefe, nan yayi gefe. To kin ga wannan duk yana da hatsari. Amma kamar ga mata wacce bata taɓa ganin namiji ba, kin ga yawanci za ki same su a tsuke suke.
Mm.
To garin saka wannan magani gaskiya yakan iya zama musu matsala.
Za a iya samun matsala. Mm.
Sai dai idan ciwon ya kai ga cewa a sa, dole sai an saka ma mata, to akan saka.
Ya yi tsamari dole sai an yi.
Amma yawanci za ki ga magungunan da ake iya ba su da kuma irin ciwukan da suke iya zuwa da shi, ba irin wanda har yake kaiwa ga wannan gaɓar ba ne sai an ba su wannan magani.
Mm. Okay.
Amma alabashi idan mutum ya zo da irin damuwoyin, to wani in aka duba akan iya recommending mishi a saka mishi ko da virgin woman ɗin ne.
Mm. Okay. To masha Allah, mu duba ɓangaren namijin da yake da mata biyu, sannan kuma a ce wannan ciwo ya kama su dukansu.
Eh. Na'am. Na'am.
Ya treatment ɗinsu zai zama? Dan na ji wasu za su ce idan an ba su magunguna, idan aka ba mijin ko aka ba mata ɗaya ba a haɗa su duka su ukun an ba su ba, ciwon na sake reoccurring, yauwa.
Na'am. Haka ne. Yaɗuwa. Na'am.
Sannan kuma an ce ana so a abstaining from sex idan ana treatment.
Mm. Na'am.
Wani jan hankali za ka wa misalan nan da na kawo?
Na'am. Jan hankali shine duk wanda aka iya ganewa ko ya je musamman ga likita ya duba shi ya ga cewa yana da wannan nau'i na ciwo.
Mm. Mm.
To duk wanda ya zama yana da multiple sex partner, misali kamar mai mijin namiji mai mata huɗu, biyu ko uku ko ma fiye, muƙaddara ko huɗu ko uku.
Mm. Mm. Mm.
Idan shi kaɗai zai samu wannan ciwon, to yana da damar da zai yaɗa ga kaf matan,
Sosai in ma suna haihuwa tunda ‘ya'ya na iya kamuwa.
dukansu su samu da shi, in ma suna haihuwa, kamuwa da shi. To yanda yake shine In ciwon yanzu mu ɗauka misali kamar ga sauran ciwon na nau'i na wanda muka ce bai nunawa.
Chlamydia.
Chlamydia. Kakan iya samu baka sani ba.
Haka ne.
Idan abokin tarayyarka ya zo ya ɗauka, zai je ya sa ma waccar. Daga kan waccar ya ɗauka ya zo ya sa ma waccar. Ana iya samu haka. To shawara shine idan mutum ya misali idan namiji ne yake da shi, mata ba su da shi, ko kuma mu ɗauka cewa mace ɗaya na da shi, sauran matan ba su da shi, shi ma bai da shi.
Ɗaya sauran ba su da shi.
To akan iya abstaining kamar da kika faɗa da samun sex, saduwa har sai ta warke.
Saduwa.
Domin hakan zai taimaka wajen a rage yaɗuwan cutar ga su. Akwai kuma nau'i haka ba shi ke nuna cewa ba za su sadu ba har sai ta yi aure, abin har sai ta warke.
Ta warke.
Ai akwai nau'i da ake amfani da shi kamar na safe sex haka, or protected sex.
Na gane.
Za a iya amfani da nau'i na su ko roba haka da ake sawa wajen saduwa ɗin.
Kwaroron roba.
Kafin nan su ita ma ta warke, so za a iya amfani da shi a cire. Tunda kamar yanzu is just recently ya faru a asibiti na gani.
Okay.
Akwai namiji wanda yake da mata uku. Dukkansu suna da ciwon, wanda ciwon cutar har ta yi musu ƙamari yanzu.
Subhanallah.
Wanda ga dukkansu ma wajen wata 7 yanzu ina ga ko zuwa 9 ba wacce ta samu juna biyu a ciki. To kuma kin ga cutar ta yi yawa yanzu.
Yawa.
Kuma a da ba haka suke ba. To har wanda ya zamanto cewa ya zo bai da shi, to shi kuma daga baya ya zo ya samu.
Ya samu.
To yanzu a haka dai kusan yadda kan muke haka suka yi magani aka ba su shawarwari ɗin. Tunda yanzu ina ga a haka ma akwai waɗanda a cikinsu sun ɗan samu juna biyu. Akwai wanda suke kan magani.
Okay.
To da ɗan shawarwari kuma kin ga a yanda cutar ta nuna kaf ɗinsu ta nuna suna da shi duk su PID ɗin ne ma.
Duk suna da shi.
Amma shi kuma baya jin komi.
Ikon Allah.
Haka yana iya faruwa. In kika ɗauka kamar misali na lissafin chlamydia ɗin zai iya faruwa shi bai ji ba kuma yana ɗauke da ciwon.
Bai ji ba.
Ai akwai ciwon da kana da shi bai nuna a jiki ba kuma kana da damar da za ka sa ma wani.
Samu wani, eh.
Akwai haka.
Haka ne.
In kika ɗau yanzu kamar carrier a sickle cell, ai carrier shi bai da ciwon a jiki bai nuna ba. Amma yana ɗauke da ciwon a hannu wanda zai iya sa ma wani ya zama SS.
Ciwon. Wani.
To idan sun haɗu da a batun auratayya. To shi ya sa ya zamanto yana da abu ne mai kyau ga namiji duk wanda ya fahimta cewa ke kina da ciwon an miki gwaji kina da shi, ke ma kina da shi. To wanda ba shi da shi akwai matakai da ake bi kuma matakai ne mai kyau. Domin shi tun da har an san cewa ciwo ne wanda zai yaɗu ga juna. To yana da kyau mutum ya san yadda zai yi a covering, ma'ana a bi matakan kariyan da ba zai yaɗu ga junansu ba.
Kariya sosai.
Wanda ya samu, ya samu sai a tsayar da shi yanda a sa wani bariya da ma'ana ba zai kai ga shi ma ya samu wannan ciwon ba. To shi kuma wanda ba su da shi za su yi magani. Idan su yi magani tsaf kafin su ci gaba da harkan da suke na auratayya haka dai da ta shafe su. To amma yana da kyau mutane wanda suke fama da wannan tunda yanzu abin ya zama rampant haka, ruwan dare a al'umma duka ana fama da shi.
Ruwan dare. Gaskiya.
To musamman yanzu PID nan ya zama yanzu duk yana so ya buge sauran ba a jijjin su ba sauran nau'o'in ciwon ba.
Sosai. Eh.
Ai a da PID shi ba shi yayi ƙamari sosai kamar yanzu ba.
Eh, su gonorrhea nan ba, eh.
Su gonorrhea sun fi ƙamari amma yanzu shi fitowarsa sai ya danne su duk da shi ya fi su ma yana saman su.
Sosai.
To ai yana da kyau sosai mata su tsaya tsayin daka. Wanda ya san yana da ciwon nan ya tsaya ya yi magani. Wanda kuma ba shi da shi, shi ma ya sa ɗan abin da ya shafi matakan kariya ga lafiyar shi.
Dama ina so in, eh, kafin mu zo nan, taya kamar window period da ake cewa na nunawa wannan ciwon idan ya shiga jikin mutum.
To ya tsaya sai ya bi ta da kyau.
Kamar yaushe ne idan ya shiga jikin mutum, mu tura ɓangaren chlamydia tunda shi bai cika nuna ba sai an yi test.
Na'am.
Sauran da suke nunawa kamar adadin lokaci duration yaushe ne zai iya nuna a jikin mutum cewa ya nuna alamun mutum ya samu?
Na'am. Na'am. Incubation period na kowane ciwo, wani ciwon suna da incubation period daidai da daidai, wani ya bambanta.
Okay. Okay.
Akwai wanda za ki gani in ka kamu da shi, within a short period of time ya nuna. To amma kamar na shi wannan PID, wani ka kamu da shi, eh ka kamu. Amma tunda yana window, yana incubation period, bai zai nuna ba har sai ya kai adadin kwanaki, wani zuwa sati 2, wani ko zuwa 3 haka. Za ki gani kafin ya nuna cewa na kamu da wannan ciwo har ya nuna a jikina ina da shi.
Ciwo.
Tunda ba su daga cikin ciwon da ka kamu da shi ya nuna yanzu.
To.
Yawanci ciwuka za ki ga suna da wannan period ɗin da idan mutum ya kamu da shi, kafin lokacin da zai zo ya ya nuna a jikin shi yakan ɗan ɗau wannan satuka.
Nuna.
Wani sati 1, 2, 3. To in kika ɗau kamar na CPID yana kaiwa 2 to 3 weeks haka.
Okay.
Kafin at least ya nuna a jikin mutum, ya fara fitar maka da alamu ɗin nan da suka shafi zub da wannan ruwa, heavy discharge ake kira.
Ruwa.
Za ki gani akwai fitar da wannan ruwa mai yawa. Akwai ciwon ciki ta gefen ta mara, wani ta gefen ƙugunta haka za ta ji ciwo.
Mara.
Akwai ɗan zazzaɓi haka, akwai zafi, jin zafi wajen saduwa. Ana shi ma za ki ga duk yana ɗan macen yakan iya fama da wannan.
To a gurguje, wani kira za ka yi wa al'umma wajen kare kansu daga kamuwa da wa'annan ciwo, kuma wasu shawara a gurguje za ka ba su don neman magani, tunda wasu za ka ga sun yi shiru da abin, abin na cin su a jiki amma sun yi shiru da abin, suna gani kamar ko abin kunya ne ko yaya ne? A gurguje.
Shawara shine kunya ba a ciwo da kunya.
Gaskiya.
Duk mutumin da yake fama da ciwo, to shi kunya ba tashi ba ce.
Gaskiya.
Ya fito fili ya faɗi abin da ke damun shi based on fahimtar shi, kuma a yi masa magani. Amma duk wanda zai ji kunya na ciwon, ina faɗa tunda misali kamar ciwon ya fi tasiri a mata, kuma kamar yadda muka san mata wasu kunya ku za ki iya zuwa ganin ma likitan, amma ganin wasu a asibiti tunda yana abu yana buƙatar wani privacy.
Sosai.
To yakan iya ba su hana su damar da za su faɗi abubuwan da yake damun su.
Su faɗa. Eh.
To shawara shi da kunya ba tasu ba ne. Duk wanda yake fama da irin wannan ciwo ya fito fili ya yi bayani abin da yake damun shi. Ya je ya samu likita ya duba shi, ya tambaye shi me yaya ga abin da yake gani. Haka ne ko? Kuma bisani bayan wannan, kiran da nake da shi shine ga mata da sun fi fama da wannan cututtuka. Na farko shine
A gurguje saboda lokaci.
Na farko shine wajen tsaftace kai da tsaftace muhalli. Yana da matuƙar muhimmanci da kuma lura da kai ɗin duka yana da muhimmanci tunda wasu suna da sakaci.
Sosai.
Za ki ga duka abin kama daga abin da za su saka a jiki, wasu abin da za su yi abada. Da akwai wanda muna school kwanaki akan underwear ɗinsu ake ta shari'a har gun HOD.
Subhanallah, subhanallah.
To kin ga irin wannan ka ga na mutum baka san ya yake ba, ka ɗauka ka zurmaka ma kanka.
Sosai. Akwai matsala.
To yana da kyau mata su tsaya su gyara kansu wajen abin da ya shafi kula da kai sosai, kula da tsaftace muhalli, tsaftace kai da sauransu. Duk yana da kyau sosai.
To, theater nurse, public health practitioner, community health worker, nurse, mun gode, Allah saka da alheri, Allah ya mai da kai gida lafiya. To masu kallon mu da sauraron mu, nan muka kawo ƙarshen shirin.
Amin, amin.
Ne Saratu yan Babaji da na gabatar da shirin nake cewa mu tara a gaba idan Allah ya kai mu.